Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Burin Zainab kashi na 8. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano, wanda Khadija Maman Aisha ta ɗauki nauyin kawo muku. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da karanto muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Tun ɗazu na kammala komai, Fatima ta faɗa tana gyara kwanciya. A haka suka ci gaba da hirarsu. Tun ranar da abin nan ya haɗa Alhaji da Zainab, bata sake yarda sun sake haɗuwa da shi ba. Da ta ji motsinsa take rufe ƙofarta da makulli.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Muna gargaɗin ma'abota sauraron wannan littafi da a wannan karo kada su saurari wannan littafi a kusa da yara. Idan kun gama sauraron wannan littafi, muna jiran ra'ayinku a ɓangaren tsokaci.
Yau kimanin kwana 7 kenan da abin ya faru, tuni Zainab ta gama tana ci gaba da sallolinta. Shi kuwa Alhaji a kwanakin nan da ƙyar yake control ɗin kansa. Ji yake kamar ya shaƙo ta domin yana fama da muguwar sha'awarta. Zaune yake a falo daga shi sai boxer, yau fa abin na neman ya zarta na kowane lokaci. Baya jin zai iya barci ba tare da ya sami biyan buƙatarsa ba. A hankali ya miƙe domin ya shiga bedroom ɗinsa domin baya son zubar da mutuncinsa a gaban ƙaramar yarinya kamar Zainab. A tsakiyar falon ya zube yana ta famar juye-juye domin yadda mararsa ke kullewa. Rintse idanunsa ya yana faman cizon leɓensa, shi kaɗai ya san yadda yake ji a jikinsa. Tun yana iya daurewa har ya gagara, numfashi yake fitarwa sama-sama kamar wanda zai mutu. Zainab wadda ta gama yin shirin baccinta ta yi duk wani abu da ya kamata ta yi. Kamar kullum ruwan sanyi take ɗauka tana sha, wannan ya zama sabanta tunda ta zo gidan. Yau ma ruwan sanyin ta taho za ta ɗauka. Har ta kusa zuwa kicin sai ta ji kamar numfashin mutum. Tsam Zainab ta yi da ranta domin ta ji ta ina numfashin ke fitowa. Da sauri ta nufi sashen bedroom ɗin Alhaji domin tabbas ta nan ne numfashin ke fitowa. Abin mamaki, tana buɗe ƙofar ta buɗe, Alhaji ta gani a kwance yana ta famar birgima. Da sauri ta ƙarasa a ruɗe tana faɗin, "Ya Alhaji, me ya same ka?" Bai iya furta komai ba sai ƙara rantsi idanunsa da ya yi. Gani ya ƙi magana ne ta ce, "To ko a kira mami?" A wahalce girgiza kai. Zainab ta ce da shi, "A'a yaya, a kira mami, kaga yanda ka koma kuwa?" Ta faɗi maganar ne tana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Alhaji ya riƙo ta har jikinsa yana rawa, bai jira komai ba.
Ya haɗe bakinsu guri ɗaya, da zafi-zafi yake aika mata saƙonninsa. Na yau ya bambanta da na ranar can. Jin yana neman zarcewa ne ya sanya Zainab ta sakar masa kuka. Sam Alhaji bai kula da kukan da take yi ba, bai ma san tana yi ba domin shi abin da ya sa a gaba shi kawai yake yi. Sosai Zainab ta sha wahala a hannun Alhaji. Ta yi kuka kamar ran ta fita. Tun tana kukan fili har ya koma na zuciya. Sai da ya gama numfashinta na shirin ɗaukewa sannan ya rabu da ita. Ya kai kimanin minti 10 kafin ƙarfi ya zo masa, bai ko kalli inda Zainab take ba, kai tsaye toilet ya shige. Ruwa mai sanyi sakar ma kansa, yana jin wani irin nishaɗi da farin ciki da bai taɓa jin irinsa ba. Alhaji ya ɗau lokaci yana tuna yadda ya sami yarinyar, gaskiya tana da ni'ima sosai wanda ba zai fasaltu ba. Alhaji ya daɗe a toilet yana nazarin abin da ya faru kafin daga bisani ya wa kansa tsarki ya fito. Yanda ya bar Zainab a nan haka ya zo ya same ta. Harara kawai ya watsa mata ya nufi inda firjin ɗakin yake. Ya ɗauko wani ruwa mai shegen sanyi. Bai yi wata wata ba ya watsa mata wannan ruwa mai shegen sanyi. Take Zainab ta saki wata ajiyar zuciya tare da tashi zaune. Alhaji ya ja wani tsaki tare da faɗin, "Tashi ki bar min ɗakina tun ban watsa miki mari ba." Ya dire maganar yana faɗawa kan gadonsa tare da nishaɗi. Miƙewa Zainab ta yi tare da kwashe kayanta, idanuwanta na ci gaba da zubar da hawaye. Da ƙyar Zainab take iya taka ƙafafunta. Ko da Zainab ta shiga ɗakinta, kai tsaye toilet ta wuce. Ruwa ta haɗa mai zafi ta shiga tana kuka tana ƙarawa. Ya kai sau uku tana canza ruwa kafin ta sami dama-dama.
Har ya zuwa lokacin Zainab bata daina kuka ba, wankan tsarki ta yi ta fita. Bata iya yin komai ba, tana zuwa ta faɗa kan gado. Tunanin irin rayuwar da za ta yi da Alhaji take, don yau ta tabbatar da cewa Alhaji cikakken mugu ne. Da wannan tunani Zainab ta yi bacci. Alhaji kam da daɗin bacci ya yi a wannan rana domin ya fitar da abin da ya hana shi sukuni. Kiran sallar asuba ne ya farkar da shi, ya shiga toilet, ya yi wanka cikin nishaɗi, sannan ya ɗauro alwala ya fito. Bayan ya idar ya sake komawa bacci. Zainab kam da ƙyar cikin dabara ta iya tashi tsaye domin wani irin zazzaɓi ne ya lulluɓe ta, jikinta ba ta jin daɗinsa, ko ina ciwo yake mata. Sam ba ta jin daɗinsa, ruwan zafi ta sake haɗawa ta shiga kafin ta ɗauro alwala ta fito. Bayan ta idar da sallah, akan sallaya bacci ya kwashe ta. Ita dai maganar Fatima ce ta tashe ta daga nauyin baccin da take yi, buɗe idanunta ta yi wanda suka yi mata nauyi, da ƙyar take iya buɗe su. Ta zura idanunta tana kallon Fatimar. "Lafiya kuwa, sista?" Fatima ta tambaye ta. "Wallahi kin ga bana jin daɗi, da zazzaɓi na kwana." "Ayya, sannu. Tashi ka karya sai ki sha magani." Tashi Zainab ta yi ta nufi toilet, Fatima ta bi ta da kallo ganin yadda ta ga tana ɗingisa kafarta. Zainab na fitowa Fatima ta yi saurin tambayar ta, "Sista, me ya same ki na ga kina ɗingishi?" "Ayya sista, ki bari kawai. Jiya bayan barin ki nan na shiga toilet domin na wanka. Wallahi kin ga shine na zame na faɗi sosai, na bugu a kafar nan. Ciwo kafar take mani sosai." "Sannu sista, ki riƙa gasa ta da ruwan zafi, za ta yi sauƙi." Fatima ta faɗi maganar cikin tausayawa. "Ina gasawa tun jiya ma na soma, shi yasa har na sami sauƙi na iya takawa." Karin kumallo Zainab ta fara, suka ci gaba da firarsu da Fatima gwanin ban sha'awa. Gefe guda kuma tana tunanin gamuwarsu da Alhaji anjima. Alhaji a ofis wuni yayi yana tunanin Zainab da yanayin da ya shiga a jiya sakamakon kasancewarsu tare. Lallai ya yarda sai da mata ake samun natsuwa, sai Allah Allah yake lokacin tashi daga ofis yayi ya je gida domin ya ƙara shan zumarta. Aiko Alhaji yana komawa gida ya samu har ta rufe ƙofarta. Murmushi kawai ya saki domin ya san bonono ta wai rufe ɗaki da ɓarawo. Sai da Alhaji ya yi duk wani abu da ya zama masa na al'ada kafin ya shiga ɗakin nata. Duk da cewa Zainab ta sanya wa ƙofar tata makulli, amma da yake yana da nasa sai ya yi amfani da shi ya buɗe ɗakin. Zainab tana kwance tana bacci sai ji ta yi mutum a jikinta. Ko kafin ta yi wani yunƙuri har ya soma aiwatar da abin da ya kawo shi. Yana jin Zainab tana kuka amma ko ya sarara mata, sai da ya ga dama don kansa sannan ya barta. Tun daga wannan rana Alhaji ya sanya Zainab a gaba, sam ba ta da hutu. Da rana aikin mami, da daddare kuma Alhaji ya hana ta bacci. Zainab dai tana ganin rayuwa, kullum tunaninta shine yaushe ne burinta zai cika. Ta yi kuka, ta yi addu'a, amma kullum jiya yau. A ɓangaren aiki kuwa alhamdulillahi, domin ya samu kasantuwa daga cikin ɗaya daga manyan kulab na ƙwallon ƙafa na duniya. Tashin farko miliyan 5 suka siye shi, nan take mai gidansa ya sallamar da shi. Shi kam aiki duk sati 2 miliyan 3 ake biyansa. Nan da nan cikin wani ƙanƙanin lokaci aiki ya zamto billionaires. Sunansa babu inda bai je ba. Ranar farko da aiki ya ga saƙon alert ɗin kuɗin da suka shiga akawun ɗinsa har kuka sai da ya yi. Domin a rayuwarsa bai taɓa tunanin zai samu kuɗi kamar haka ba. Kimanin wata 8 kenan aiki ya kwashe a ƙasar Ingila, ya tara mahaukatan kuɗi wanda shi kansa bai san yawansu ba. Abin farin ciki kullum aiki sai ya yi waya da iyayensa. Fatan alkhairi da fatan nasara kullum suke masa. Yanzu burin aiki kawai shine ya koma gida domin ya auri Zainab, don abin nema ya samu. Kamar kullum yau ma Alhaji ne ya buƙaci Zainab ta je ɗakinsa domin yau a matsayi yake. Tana shiga ya kai mata wata irin kyakkyawar runguma har yana sakin ajiyar zuciya don zame jikinsa ya yi daga nata sakamakon wani zafi da ya ji jikinta ya ɗauka. "Ke, lafiyarki kuwa?" Ya yi tambayar yana mai tsare ta da idanuwa. "A'a, zazzaɓi ne yake damuna." Ta bashi amsa, "Sannu, sai ki sha magani don jikinki ya yi zafi sosai." Yana maganar ne yana ci gaba da abin da yake yi. "To," Zainab ta bashi amsa, domin kuwa har ta saba da wannan zazzaɓin, kusan yau kimanin sati 3 kenan tana fama da wannan zazzaɓin a jikinta. Sauran toshe hancinta ta yi don kwata-kwata ba ta buƙatar ƙamshin turaren da yake amfani da shi. Alhaji ya jefa mata wata iriyar harara.
Uban me kike toshewa hanci? Ya tambaye ta. Girgiza kai ta yi tana saurin toshe bakinta domin ji ta yi kamar za ta yi amai. ‘'Ya'yan hanjinta sai ya matsawa suke. Wani tsaki Alhaji ya ja yana ci gaba da abin da yake. San bai sarara mata ba har sai da ya sami natsuwa. Tsananin galabaita Zainab ta yi, duk ta ƙosa Alhaji ya barta. Ai kuwa tana jin Alhaji ya barta ta yi saurin tashi don gudun kar ta yi masa amai a kan gado. Ai kuwa tana sauka ta soma kwarara amai kamar za ta amayar da 'ya'yan hanjinta. A ruɗe Alhaji ya ɗago har bai san lokacin da ya soma yi mata sannu ba. Ita dai sai aikin mai da numfashi da take yi har zuwa lokacin da ta koma daidai. "Tashi ki gyara min bedroom tun muna shaida juna." Maganar Alhaji kenan cikin ɗaure fuska. "Yanzu zan gyara, ka yi haƙuri." A sanyaye ta gama yin maganar. Haka ta miƙe jikinta babu ƙarfi ta gyara wurin tas kamar ba a yi komai a wurin ba. Har turare ta fesa a wurin, ta miƙe da niyyar komawa ɗakinta, amma Alhaji ya hana. Dole ba yanda za ta yi, haka ta koma ta kwanta. Rungume ta Alhaji ya yi suka kwanta tare. Ai kuwa nan take wani aman ya sake tasowa Zainab. Duk da yanda ta so kar ta yi masa aman a jiki, amma abin ya ci tira. Dan kuwa sai da ta wanke shi tas da aman nan. Ran Alhaji ya yi mugun ɓaci. Bai ji tausayin halin da take ciki ba, ya wanke ta da wani wawan mari. "Kai, Alhaji ba shi da imani," Zainab ta faɗa a cikin zuciyarta. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.